أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa idan muka ci karo da wani abu wanda yake na ƙarya ko na ba daidai ba ko na ɓatar da jama'a a ɗora su akan wata manufa, akan wata aƙida, akan wani kuskure, akan wani ɓata, mukan fito mu haska wa jama'a. Idan abu ne wanda yake na littafi, mukan ɗauko littafin mu zo mu karanta mai bayani. Idan kuma abu ne na danne-dannen bidiyo, saboda galiban ita ƙarya haka take. Idan mutum ya tsaya kan gaskiya, aƙida tatacciya ingatacciya, to dalilin wannan aƙidar yana nan a ajiye cikin Alƙur'ani da hadisi, manhajin nan ba a kauce masa. Amma idan ƙarya ka tsaya a kai, hatta a zantukanka, abin da za ka faɗi a yau za ka zo ka warware shi a gobe, ko kuma a lokaci ɗaya, a daidai minti ɗaya ka yi magana guda biyu, amma tufka da warwara ce ga masu hankali za su gane. To galiban haka akan ɗan sami irin wannan. Ko ka yi malaminka sai ya zo ya kautar da kai daga wannan mabiya, shi ma in ya zo ya yi ya saba ma, a maimakon da ka faɗi kaza to ka fito ka faɗi dalilin barin naka da kai, a'a sai ka bi na wancan malami, jiya ya faru wanda na danna muku kun gani. To akwai wa'insu matsorata, dan matsorata ne zan danna su, kuma wanda nake magana da shi, wallahi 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 ban taɓa gani na a matsayin wani ɗalibin ilimi ba, don na san daga cikin ɗaliban ilimai akwai waɗanda gaba suke da ni. Shi yasa ban taɓa gani na a matsayin ɗalibi na ilimi ba. In ka ga na fara ganin na kai ɗalibi na ilimi, to sai na ga duk a cikin ɗalibai matasa ahli sunna ne ke gaba da kowa, to a wannan lokacin sai in yadda ni ɗalibin ilimi ne. Amma dai tabbas ina neman ilimi, ina kamantawa. Amma duk da haka galiban wa'annan wa'anda suke fitowa da sunan ilimi, wallahi bana ganin su a matsayin masu karatu, a jahilai nake ganin su. Ku yi haƙuri, kada su ce Alkanawi ya fiya ɗagawa da girman kai da jiji da kai. A'a, wallahi wannan abin da nake faɗi har ga zuciyata haka yake, ban san wani abu saɓanin haka ba. Kuma wallahi ni ba malami ba ne, wallahi ni ba malami ba ne, ba wai kuma wai tawadu'u wai nake ba, a'a haƙiƙa nake faɗi. Amma ta haka bisa ƙaramin ɗalibtar da nake ciki nakan hango wa'ancan jahilai. Akwai wa'ansu wanda suka fito suna wa'ansu surutai wanda dole in ba mu haska wa mabiyansu ba, don mabiyansu galiban wa'ansu sukan nufaci gaskiya, sukan so su bi daidai, sukan so su samu shiriya, sukan so Allah da manzansa. Amma kash, waɗanda suke gaya musu Allah da manzan nan nasa ba masu tsoron Allah ba ne. Shi yasa suke ɗora su akan hanya wacce take taɓata. Da haka yanzu zan danna, za su yi bayanin su, sannan kuma sai in faɗi saɓanin haka. Shi yasa za ga topic ɗin, wai me yasa ƙarya ta zama jininku ne? Ƙarya ta zama jininku me yasa? Kuma da mu da ku su waye suke cewa da mabiya kada su saurari wane da wane, kada su saurari 'yan waje kaza, iya gudunka iya ladanka? Ku da kanku za ku faɗi. Shi yasa ba sai ka yi ƙarya ba, ka zo ka faɗi gaskiya. In mutum bai fahimce ka ba, in dai ya nufaci Allah, gobe jibi zai fahimce ka. Amma lokacin da kai ke wa mutum ƙarya yana ganin ƙaryarka a bayyane, to daga wannan lokaci ko gaskiya kake gaya masa, abin da kake faɗi gaskiya ne, daidai ne, amma sai ka biyo ta hanyar ƙarya, farko zai raina ka, ba lallai kuma ya karɓi wannan gaskiyar ba.
Shi yasa zan danna su faɗi bayaninsu, sannan kuma sai in sa abubuwa.
Lokacin molanka ya wuce.
To.
Eh, suna jin matsi ƙwarai, lokacin molanka ya wuce. Da babu wannan kafafe na sadarwa, saboda haka su kawai ake ji. Muryarsu kawai ake ji. Duk rediyo sun mamaye rediyo, suna da ƙarfi, suna da power, suna da kuɗi. Eh, suna da kuɗi, masu kuɗi ne sosai ba shakka. Kuma kun san hanyoyin samun kuɗaɗensu, Saudiya tana daga ciki. Saudiya tana ba su kuɗaɗe sosai. Bayan Saudiya tana ba su kuɗaɗe, sannan kuma wasu daga cikinsu suna wa 'yan siyasa aiki. Za su je su samo ɗan siyasa, idan suka je suka same shi za su ce za su tallata mishi haja da waye da shauransu. Saboda haka su fito kan mimbarori ya zama ana tallan ɗan siyasa. Da su kuma 'yan siyasa za ka ga wato duk wanda zai musu aiki za su sallame shi. Saboda haka to shine. To suna da power a media ƙwarai, sai ya zama sun yi amfani da propaganda. Wallahi propaganda suka yi amfani da propaganda.
To a nan ba sai ka rantse ba. Illar guda ɗaya ce, kuma in na faɗe ta kowa ya sani. Gaskiya duk inda ahli sunna suke tunda su yanda suke gaya wa ɗalibansu, ku yi wa Allah aiki, ku taimaki addinin Allah, ku gina addinin Allah da kuɗinku. Shi yasa za ka gani akwai abubuwa da yawa wanda kake kafin in zo kan Saudiya, akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga ko wa'azi ake yi, ƙila ko na ƙungiyar Izala, za ka ga shela ake yi, a tashi da ƙoƙon bara a ringa yawo, a ce ana buƙatar miliyan kaza, za a assasa abu kaza. Haka kuma za ka ga an haɗa wa'annan kuɗi. Haka idan lokacin layya ya kama, ai ba Saudiya ce take yanka musu ragunan da suke kai fata ba, ko su ne suke yanka wa kansu. Amma haka ake tattarawa a zo a yi wa ita ƙungiyar aiki. Shi yasa abin da ahli sunna malamansu suka gina su a kai, taimakon addini ba taimakon wata shakhsiya ba. Idan magana 'yan siyasa ce, babu wanda ba shi da alaƙa da ɗan siyasa, ba wanda ba shi da alaƙa da ɗan siyasa. In magana 'yan siyasa ne, zan zo in danna wani abu a nan gaba wanda Sheikh Mansur Kaduna ya riga ya gama bayani. Ya ce duk inda aka hasko 'yan izala ko aka gansu a gidan mai kuɗi, ya ce sun je mai sun je sa shi wa izala aiki. Ya ce amma ku da malamanku shehunanku sai dai a hasko ku kuna cin abinci, kun je cin abinci. Kaga wannan haƙiƙa ce kake zuwa kake gaya wa jama'a ƙarya. Don gaskiya ƙarya ne. Tabbata na san a shekaru baka girme ni ba, amma ƙarya kai a nan. Don haka wallahi da kuɗinsu suke, ko da Saudiya suna taimakawa ba wanda ya inkari. Sannan in Saudiya suna taimakawa, ku kanku ba ku da ƙasashe na Larabawa ne da suke da kuɗi, me yasa su ɗin ba sa taimaka muku sai dai su zo maula, su zo ƙasarku a zo da wani abu a ce wai ga gashin ma'aiki, a zo a tattara masu kuɗi ana ta sawa a ruwa ana kaɗawa ana ba su. Su fararen in sun zo daga can, a maimakon su zo da abin da za a taimaki tafiyar, sai dai su zo 419, su zo raba aljanna da raba gafara, su fararen naku. Amma mu fararen na Saudiya da ake faɗi suna zuwa ne su taimaki abin. To wannan asas da usul ne na mabiyar. Kuma sannan tallafin Saudiya wallahi ba waɗanda ba sa bawa, tabbas hashewu ne ana ba su. Akwai nan wani abu da ko da yake wannan abu ba zan fito da shi ba, amma dai wannan abin da ka faɗi ta kan harkar 'yan siyasa, kuna da alaƙa da 'yan siyasa, muna da alaƙa da 'yan siyasa. Ku 'yan siyasa in kuka je, kamar yanda Sheikh Mansur Kaduna ya faɗi, shewunanku ba zuwa suke gaya wa 'yan siyasa gaskiya ba, ai ana hasko su, ba su da alaƙa da su. Kai akwai ɗan izalan ma da ɗan siyasa ne, Amma daga cikin malamanku sun ajiye ɗan izala kafiri ne kaza, in ka ga girmamawa da ake kai kana zaton wannan duk a banza, ko kana zaton cewa jama'a ba su da ƙwaƙwalwa ba sa ganewa me silar kai dala ce kawai. Shi yasa wannan kowa ya sani kar muke kallon kowa. Shi yasa su alaƙa su da 'yan siyasa shine 'yan siyasa su yi wa tafiyar aiki. Ku kuma shewunanku alaƙa su da 'yan siyasa aljiwunsu. A ba su su gina al'umma su gina kansu. Wallahi akwai daga cikin malamanku wanda a wani gari ba zan faɗi ba, filaye da gidaje, kai akwai unguwar da an daina siyan masa da gidaje. Wallahi akwai. Babu garin da ba shi da gida. A Abuja ne, a ina ne, a ina ne. Kuma sana'an me yake? Shi yasa wannan abu da ka faɗi ba haka ba ne, ka fito ka faɗi gaskiya. Idan Saudiya ƙasashe ne na Larabawa da suke da kuɗi, ku ba ku da su. Su sai dai su zo 419 raba aljanna, raba gafara, a tattara musu a ce a ba da hadaya. Amma mu in suka zo sai dai su kawo a wa addini aiki, a gina masallatai, a biya malamai na da'awa. Ana yi ba ba a yi ba, amma mu ma muna yi da kuɗinmu. Daga cikin yi da muke da kuɗinmu, fatu da ake rabawa, irin kuma wa'azi da ake zuwa a ce ana neman kaza. Kwanaki akwai wani abu na ƙungiyar Izala kamar kati da aka yi, aka ce duk ɗan ƙungiya ana so ya siya. Kamar kati kwanaki ake sawa, kuma mu da kuɗinmu mu ma mun sa, mu ma mun siya. Shi yasa su malamanku sun gina ku akan bautawa karan kansu, ba wai tsarin tafiyar a taimaka ba. Shi yasa muka yi muku fintinkau. Shi yasa muka yi muku fintinkau. Allah ya ji kan malam Ƙala Rawu ya ce kai ka haɗa imaninka da na ɗan izala, mutumin da yake siyar da taguwarsa ya tafi wajen wa'azi. Allah ya sa mu dace, mu ci gaba da bayani.
Suka yi dominating ɗin al'umma. So da haka duk sanda suke so su ɓata ka, kamar yadda Maulana Prof ya faɗa, to shi kenan yadda kaga 'yan siyasa sai a ce sai a kwamɓalo wani abu. Idan aka tashi sai a kwamɓalo wani abu baƙi, sai a liƙa wa malam wani, sai a ce malam wani ana yayi kaza, malam wani yayi kaza, 'yan Tijjaniya sun yi kaza, ai 'yan kaza kaza suke yi, ai 'yan kaza kaza suke. Aka dinga liƙawa ana gaya wa mutane. Sannan suka ɗau wani suna suka laƙaba wa kansu wanda ba shi.
To kaga na wannan cewa 'yan kaza sun yi kaza, 'yan kaza sun yi kaza, shi yasa nace in ka faɗi gaskiya mabiyanka sai su yadda da kai kuma su aminta da kai kuma su saura akan tafiyar. Amma in kana ƙarya ka ji fa, wato wannan abin da wato wannan Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya. Wato wa man yaksib isman aw khati'atan thumma yarmi bihi bari'an, haka ne abin da yake faruwa. Wato mutum ne yayi abu sai kuma yake jifan wani da shi. Kaji wai 'yan ɗariƙa sun yi kaza, 'yan kaza. Wato kun manta lokacin da muna yara kuka gaya mana an samu wani ɗan izala ya sai nono ya kai wa babarsa ya ce kaza, an samu wani ɗan izala an binne shi ya yi kaza, an samu wani ɗan izala ya yi kaza ya zagi annabi, an samu wani ɗan izala ya yi kaza ya yi, duk kun manta da abin da kuke gaya mana. Shi yasa yanzu muke fitowa muke yaƙakku saboda mummunan abin da kuka koya mana ta bayyana gare mu, ƙarya kuke, sharri kuke. Kaga yanzu duk sun manta da wannan abu da suka dinga wai mu ne ma muke. To shikenan ba matsala, ɗaya daga cikin ku zai yi bayanin su waye suke wannan abu. Mu ne muke ko ku ne kuke. Mu je gaba, ku yi haƙuri.
Sunansu ba, sunansu 'yan izala, kamar yadda za mu daddanna muku bidiyoyi da abun nan. So da haka suka yi dominating duk in suna so su ɓata ka yau ne za su gama da kai, su ɓata ka cikin al'umma, kai kuma baka da daman da za ka fito ka ce wani abu, baka da wannan daman. So da haka abin yayi abu, da haka ba su shirya wa tarar raddi ba, domin lokacin magabatanmu a abinda suke cewa magabatanmu shine a ƙyale su, a ƙyale, a bassu da Allah. Idan kage suka yi wani abu sai su ce a bassu da Allah, ku rabu da su, ku shagala da ibada da zikiri da waye, su ku ƙyale su.
To tsaya tun kafin in yi nisa, shin magabatan ku haka suka nuna Tsaya ko zai yi mana bayani. Haka magabatan ku suka nuna da gaske kamar yadda ka faɗi, ko magabatan naku ne ba su yi aiki ba suke zagi? Ko za tsaya yi bayani.
Su ma ba da zagin ba suka yi hijacking sunan. Kowa ya san lokacin da suka zo suka yi hijacking ɗin suna, Allah ya gafarta wa magabatanmu, maimakon su dage su yi aiki kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza kaza kaza, ana zagin su, su kuma suna hijacking, suna ƙwace sunan daga hannun masu shi.
To kaga wannan kun ƙaryata kanku a junanku. Shi yasa wato nace idan ka zo ka faɗi gaskiya to wallahi sai ka ga jama'a yawwa ci gaba.
So da haka sai suka saba da wannan tsarin, ba su saba da a kai musu hari su tare ba. Kullum su ne suke kaiwa 'yan ɗariƙa hari, 'yan ɗariƙa suna tarewa. Ba dan ba su da abin da za a kai musu harin ba. A'a, abubuwa ne cike fel, malamanmu suka rufe ido suka rintsa ido saboda suna ganin hakan ba wani fa'ida da za a tsaya a ƙyale su su je su ta yi. Saboda haka sai suka sake. To ka sani, li kulli amrin idza ma tamma nuqsa hiya al-umur kama shahattaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atu azmanu. Yawwa, wato su al'amuran nan juyawa suke yi. To Allah ya tashi sai ya kawo wani juyi ta yanda yanzu tari in suka yi mutanen nan wanda ba mu aminta da shi ba, tari in suka wanda ba mu aminta da shi ba, za mu fito mu ce ba mu yadda ba. Wannan wato kaukabi namu wanda su Sayyidi Abul Fati suke jagoranta, su Sayyidi Munir, Sayyidi Junaid, su Sayyidi Sheikh Nasir suke jagorantar mu, sai zamana babu wani motsi da za a yi wanda ba a yarda da za mu dawo mu ce a ƙarya ne, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake.
Tsaya ku ga mai bayani.
Sannan kuma ba ta tsaya iya tarewa ba, in an tare kuma sai a kai challenge. To su kuma ba su saba da challenge
To wannan shi yasa na ce duk mabiyanku masu son Allah, masu son gaskiya, wannan abubuwan da kake faɗi sun san ba haka yake ba ɗan uwa. Sun san ba haka yake ba. Ka faɗi abin da ba waƙi'i ba ne. Gwara da littafi ne za ka iya yaudarar su. Yanzu ni ai ya fi kada a irga ma. Ya fi kada a irga. Bashi da nake bin ku, nake bin koza, nake bin wane ne kakaf ɗinku, nake bin shewunanku. Prop har yau har gobe ban taɓa ji wani ɗalibin ilimi ba. Ko yaran da kuke turowa ku laɓe, ko ku da karan kanku. Saboda yi wa prop raddi sai ka shirya, wallahi sai ka shirya, ko ni na sani. Yi wa Sheikh Sharif Saleh raddi sai ka shirya, ni na sani. Amma duk gaba ɗaya shiru kake ji. Saboda kamar yanda yi musu raddi sai ka shirya, haka warware raddin da aka yi musu sai ka shirya. Ba na yara ba ne. Shi sa shiru kake ji. Kai da suka ga raddin yayi yawa ma sai aka turo min ɗalibin prop ɗin. Saboda ya zo ya tokare ni ga barin kaiwa ga prop. Ƙarshe shi ma da ya fito kun ga yadda aka ƙare. Shi yasa ka ce wai ko wato mu ba mu saba wato jure raddi ba, kaji wai haka da muke, amma yanzu mu ake kai da Allah ku ringa faɗin abu na gaskiya. Ba dole mu kana ji in dai irin wayannan abubuwan ne, to wallahi ba ni da shakka ba wani ɗan izala da ka isa ka ja ta wannan ƙaryar, babu. Kuma sannan masu hankali daga cikin 'yan ɗariƙar za su fahimci ƙarya kai. Shi yasa in ka faɗi gaskiya, ƙila daga cikinmu mabiya ƙila mu bi ka in ka faɗi gaskiya kenan. Amma kana ƙarya muna gane ƙarya kake waƙe. Allah ya sa mu dace, mu je ci gaba.
ba. Ba saba da karɓar challenge ba, tahaddiyat, ƙalubale ba saba da karɓar shi ba. Saboda haka sai zamana yanzu sai ake kame kame. Wala Allah mai saurare zai tamso ya ce wai menene yasa aka shigo ake wannan doguwar shimfiɗa. To wannan shine to abu na farko, nukudodin da muke da su wanda za mu tattauna. Nukuda ta farko muƙaddima kenan. Kuma abu na biyu shine a wani wannan rudud ɗin da ake musu, sai wannan abin ya dame shi, ya rasa yanda zai kawai da ya tashi sai ya fito sai ta yi Dan Allah, dan Allah, mutanensu, wai mutanensu 'yan izala, 'yan bid'a kenan. Mutanensu 'yan bid'a, 'yan
To, da ya ce wani ya fito, to ya ce wai a daina sauraron ku. To, muƙaddara ma wani ya fito, ra'ayinsa ya faɗi, kuma ra'ayin nasa da ya saɓa wa na malamanmu, ra'ayinsa ya faɗi. Ra'ayin nasa kuma da ya saɓa wa namu da na malamanmu. Don babu wani malami da zai zo ya fito yana cewa shi ya ga zai iya, wanda ya faɗi in ma ya faɗi. Duk da yake wannan daga sanda ka fara magana sai na fahimci cewa uwa da Mala Abu Aisha kake, dan ya taɓa yin magana akan wannan na kan cewa haka ana tura abu, na san da shi kake. Yawa, saboda shi yayi wannan magana. To, fahimtarsa ya faɗi, ra'ayinsa ya faɗi. Yawa, fahimtarsa ya faɗi, kuma ba na tare da shi a wannan fahimta tasa, kuma ba na goyon baya. Kuma ƙarƙari ma ni in ma na turo wanne, in ma na kaza ne, ni nake bibiya, ni maraba ma nake da shi. Saboda unwa jama'a bayanin gaskiya na kore musu shubaha, ni maraba ma nake. In dai mutum ya ɓatar da wani ko ya ɓatar da al'umma, ya yi rufa-rufa, in zo in bayyana wa al'umma don na samu ladan ceto su, wallahi munna ma nake ne. Da haka kuma wannan abu da ya bani mamaki shine, kuna cewa da irinmu irin su Mala Abu Aisha, kai kake cewa ku ba da ku ba sa'anninmu ba ne, amma waƙi yana ƙaryata ku. Idan mu ba sa'anninku ba ne, to bai kamata ma, ko mu ba ku ɗauke mu masu karatu ba, to bai kamata ku ringa zuwa da zancen mu kuna sa baki ba. Ni in na ɗauke ka a matsayin ni na fi ka gaba nake da kai, wallahi in akwai yara sai dai in sa ma yara. To amma ku kanku yaran da kuke sa kun san cewa su kansu ba za su iya ba ne, kuma ba ku iya ba ballanta nasu. Na ba ku wani misali, na je fejin Sarki Zaki, na yi raddi ga Munir Adam Koza. Da ne raddi kai ɗin akan zikiri da ya zo ya ce kaza Shehu Ahmadu Tijjani ya fahimto daga Alkur'ani, na zo na kamo abubuwan, na zo na haɗa su, na bayyana tanakudi ƙarara. Kai sai ka turo yaronka ya zo ya yi min raddi a faidin Sarki Zaki. Abin da ya fi bani dariya da kai shine da ka turo yaron ya zo ya gama, kuma sai ka biyo bayansa ka zo kai kira, wanda alhamdulillahi kowa ga mai hankali ga mai karatu yaron naka ya san ya gaza. Ni kuma ban raina yaron da ka turo ba, sai ni ma na kira ɗin da na kira bayan ka sauka kenan, ni ma na kirawo. Kaga wannan sai ya nuna wa jama'a ku biyu kuka fito yi min raddi, kuma duk da ku biyu ne da na kira gazawa ku ta bayyana. Shi yasa kana cewa kai ba sa'an mu ba ne, amma waƙi'i yana ƙaryata ka, aikinka yana ƙaryata ka. Kuma albayanu bil fi'li aqwa min alqawli. Shi yasa wallahi kai ka san mu ba sa'anninka ba ne, kuma malamanka na gaba sun san mu ba sa'anninka ba ne. Duk da cewa ba za mu ce su sa'anninmu ba ne, amma su sun san ko mu suwaye, kuma sun san me muke faɗi, kuma ba za su ce mana jahilai ba, ba za su ce mana jahilai ba. Kuma waɗansu daga ciki wanda wallahi malamanku ne sukan kiran mu ko mukan kirawo su, waɗansu mu jijjiga su, na rantse da Allah an shayi ni na shayi. Haka akwai kuma waɗanda ba wai maganar raddi ba ne, magana ne na alaƙa kyakkyawa. Suna kallon mu a matsayin ɗaliban ilimi, suna kallon mu a matsayin ababen sha'awa, yanda muke batu na karatu, yanda muke fitowa ba zagi, ba taɓa shakhsiya, babu kaza, amma za a warware abin da mai shi ya faɗi tare da mutuntawa, musamman irin raddi ga prof. Wallahi malamanku suna kiranmu duk da ba sa tare da mu, amma saboda sun san hanyar da muke bi ba ita kuke bi ba, shi yasa za ka ga ta irin haka ne ake samun masu sakin baki daga cikin ku su ne wa manya raddi har ta kai su taɓa shakhsiyarsu, personality nasu.
Ta kai har a zo a kama su. Amma mu ba mu ne wa manyan naku raddi ba. Sun isa su zo su ce za su kama mu akan me? Za su kama mu shakhsiyarsu muka faɗi, a magana suka cikin karatu mu ma muka yi. Da aka ba su da ikon su zo su ce mun ci musu mutunci ko mun taɓa wani personality nasu. Amma mu hatta kan kai waɗansu daga cikin malaman sunna su damƙi waɗansu mara tarbiyya daga cikinku, ba don ko saboda an sauka daga kan layin ilimi, daman ba a kai ake ba, an shiga wani abu na tashanti. Mu ci gaba da bayanin da kake. Da haka da Malam Abu Aisha kake, shi yayi wannan magana, wannan kuma ra'ayinsa ya faɗi, yau kuma ba ra'ayin malamanmu ba ne. Yawwa, don haka duk da cewa da shi kake baka kama sunan ba ne, da haka ƙarasa bayanin ka muje.
Zala wai dan Allah, dan Allah ku daina sauraron wannan mutanen nan. Ya ba da sunayen mutum uku. Ya ba da sunan Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu. Ya ba da sunan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Ya ba da sunan Maulana Professor Makari radiyallahu anhu. Wayannan mutum uku ya ce su kaɗai kawai
0 9 0.
Su kaɗai su ne in suka yi raddi ko suka yi karatu to su ne malamai, su kaɗai za a saurara. Amma wanda ba waɗannan mutum ukun ba, in suna karatu ko buɗewa ka a yi, dan Allah, dan Allah, ko buɗewa ka a yi, ka a buɗe, ka a buɗe. Ya dinga magiya dan Allah ‘yan uwansu ‘yan izala ‘yan bid'a a daina buɗewa. In dai ba wannan karatun na uku ba, in a YouTube ka gani, in ka zo ka tsaya ka kalla. Sannan idan a Facebook ne ma ake yi, kakka buɗe ka kalla, balle ka kallo wani abu da zai sa maka shakku a kansu, ka tura musu tambaya su kasa amsa maka. Da haka yi wannan magiyar.
To kaga daga ciki wannan akwai nau'i na ha'inci farko cikin hakaito ma maganan mutum. Babu mutumin da ko mahaukaci ne zai ce wai domin kada su yi tambaya wato su turo maka ka kasa amsawa, ya ce saboda kada su yi tambaya ka turo min na kasa amsawa, amma ka faɗi kana hakaito zancen mutum.
0 9
Kaga farko kenan, da Allah wanda yake kira ya daina kira. Kaga farkon abin da zan ce wannan akwai nau'i na ha'inci. Babu yanda za a iya ce a saboda kada su yi tambaya ka turo min na kasa amsawa, kai ka san hankali ba zai ɗau abin da ka faɗi ba. To kaga wannan akwai nau'i na ha'inci, ba yanda zai ce wato wai ku ku tambaya ya kasa amsawa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu cikin abin da ka faɗi ka ce ya ce, to wannan ai abu ne ma na sha'awa, duk da na ce ni bana tare da shi a wannan fahimta, kuma fahimtarsa ya faɗi haka, kuma yana da ra'ayi ya ce a'a kaza. To amma a ra'ayin nasa ma ba irin ra'ayi ne wanda kai za ka ɗauke shi a matsayin hujja wai ka soke shi ba. Kowa ya san almutabadir ila zihin cewa yana cewa a daina saurara ku ne ku ɗin a matsayin a'a wai kuna da ilimin da za ku yi wa sunna illa, ko kuma a'a saboda ya san ku jahilci kuke bayyanawa. Ɗayan biyu ne, in ma dai za ta iya yiwuwa cewa yana cewa ka a saurare ku ne saboda ilimi kuke zuwa ku baje. To idan haka ne ku sai mu ce bai kamata ya ce a ringa sauraron mutum uku ba, wanda su ne masu ilimin, su ne Sidratul Muntaha na ɗariƙa, Sharif Saleh, Prof da kafaɗi da kuma Sheikh Dahiru Bauchi. Ukun nan inda wai dan kada suna fesar da ilimi ne su ɓatar da jama'a saboda wannan ilimin zai sa ya ce a daina saurara, to ba zai ware mutum uku ba, kuma su ne masu ilimin cikinku, su ne malamanku, su ne na top. To kaga wannan, don haka a wajen takhrijul manat da kuma tanqihul manat, an gane? To wannan gurin babu sabr wa taqsim, gurin masalikul illa sai mu ce to illa ɗaya ce, tunda mun kautar da wancan ba shi ba ne.
Illar ba wai saboda suna bayani kuna bayani na ilimi ba ne da har yake ganin cewa ilimin naku zai kai ku kautar da mabiya daga kan abin da aka ɗora su a kai. Saboda inda haka ne to ba zai ware masu ilimin ya ce su a saurare su ba, irin su Sheikh Sharif Saleh, irin su Prof. To kenan me ya saura? Kila yana ganin wa'annan jahilai ne, wanda kuma hakan ya tabbata. Ni ma na zo nan na ɗaga. Me yasa sanda na ɗaga su wane da wane na ce jahilai ne, wanda ya isa fito ya kare baka bugo ba? Me yasa su waɗanda kuke sawa suke zuwa su yi surutu da sunan raddi ba su bugo ba? Ina nan na cewa ko ba ma iya jure kaza raddi ko kaza, buzan ni na sunnanta muku zuwa a zauna a sa number kira a kirawo, ni na sunnanta muku. Duk cikin ku duk mai bin wannan sunna Alkanawi yake bi. Ta da cewa hakan ba na shayin in je kowane shafi in dira in zauna na baje abubuwa a kira, ba na shayin wannan abu. Ku ne sai dai ku laɓe a pages naku. Idan kun ga ƙadiyya ce ta ilimi sai ku kisa number waya, ku gama surutanku ku tashi. Ƙarya kuka faɗi, gaskiya kuka faɗi, sharri kuka yi, ƙaga kuka yi, ɓata kuka ɗora jama'a a kai, dole su ji. Man ƙala li shekhi lima lam yufli abadan. Kamar balagangun ƙadangare ana ɗaga kai kawai ji, babu tambaya, babu kira, kawai mutum ya zauna ya yi surutu. In ma kana da inkari riƙe kayanka, in ma kana da gyara riƙe kayanka. Sai shi sai abin da ya faɗi shi shi kaɗai dole ka karɓa. To ba haka ba ne. To kaga shi yasa in ma muka ɗauka a ra'ayin da ya faɗi, to kawai ka ce kawai saboda yana ganin cewa ba karatu suke ba, ɓata lokaci suke na mutane, jahilci suke bayyanawa. Tunda in karatu suke bayyanawa ba zai ce a ringa sauraron Sheikh Sharif wannan Sala ba. In karatu ne yake so ya kulle a daina baya, ba zai ce a saurari Prof ba. To kaga wannan abu da ka faɗi aibu ne a karan kanka, inda a ce kana fahimtar abin da kake cewa.
Wannan la'alla yanzu mutane sun fahimci inda muka dosa kuma da menene maudu'in da za mu tattauna.
Mutum
Mu dai mutanenmu sun sani, masu bibiyan mu, ba ma cewa kar ku saurare su, ba ma faɗa, ba ma cewa kar ku saurare su. Ku je ku sau, in dai gaskiya kake nema to shikenan, ka ƙudirce a zuciyarka gaskiya kake nema, ka nemi taimakon Allah ya gwada maka gaskiya inda take, ka saurare mu, ka saurare su. Ma wahala ba mu ba mu ce ka saurare su ba. Ka
To wannan abu da kai tabbas Allah ya ɗauki sirri, shi yasa na ce ta fannin karatun mu ba sa'anninku ba ne, ta fannin waƙi'i a zo ana surutu mu ba sa'anninku ba ne. Yau in kuka faɗa abu kaza gobe kuka warware shi, wallahi a kaina yake. To tunda ka ce ku ba kwa ci kada a saurara, to tsaya na sama wanda kuka ce shine shugabanku sai ya ma bayani akan Isha FM. Ya fito ya ringa kaza, duk wanda ya yi lakin ya yi online ya fita kaza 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 kaza. Tunda ka ce ku ba kwa cewa kada a saurara, to wallahi za mu ji.
ƙudirce a zuciyarka gaskiya kake nema, Allah ya gwada maka gaskiya a duk inda take, ya azurta ka binta. Saboda haka ka saurare mu, ka saurare su. Kuma abin da kaga muna yi wanda kake da challenge a kai, wanda kaga kana da tambaya a kai, ka tambaye mu. Abin da duk kaga kana da ƙaiƙayi a kan shi, abin da ya shafi ɗariƙa ta Tijjaniya da sufanci a matan, kaga ana yin shi, kaga kana da ƙaiƙayi a kai, mu ka tambaye mu. Kuma wanda kaga yana challenging ɗinmu, in dai gaskiya kake nema, to ka buɗe ka gani. In kana da kokonto, kana tunanin yana da wata gaskiya da zaka ji, ka buɗe ka ji. Idan ya ba da wani challenge, mu ka turo mana challenge ɗin, ka tambaye mu, ka tambaye mu. Saboda haka shi haka ya fito yana ta faɗa, yana ta wannan zancen a daina saurara, a daina saurara. To mu ba mu hana sauraron su ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sharaɗi ɗaya kawai, ya zama gaskiya kake nema, kuma ka nemi taimakon Allah ya gwada maka gaskiyan. Ƙudurce a zuciyarka gaskiya kake nema, Allah ya gwada maka gaskiya a duk inda take, ya azurta ka binta. Saboda haka ka saurare mu, ka saurare su. Kuma abin da kaga muna yi wanda kake
Tsaya kafin ka ƙarasa nan, ya kamata in ƙaryata shi a nan. A'a, ba haka kuke cewa ba. Tsaya ko zai yi bayani. Shi yasa na cewa to ku daina ƙarya.
Ku daina ƙarya dan Allah. Wallahi ku daina ƙarya, ku ringa faɗin gaskiya. Tsaya ko zai yi bayani. Haka ne ba kwa ci
Da challenge a kai, wanda kaga kana da tambaya a kai, ka tambaye mu.
Ku yi haƙuri.
Abinda duk kaga kana da ƙaiƙayi a kan shi, abinda ya shafi ɗariƙa ta Tijjaniya da sufanci a matan, kaga ana yin shi, kaga kana da ƙaiƙayi.
Ku yi haƙuri, ina so ne na koma. Ina so ne na koma can. Zan sa muku abin koza ne. Da ya ce su ba sa cewa kada a saurara da kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan abu ka ji tsoron Allah, ba haka kuke cewa ba. Tun daga wannan ku za ku ƙaryata kanku, ba haka kuke cewa ba. Da haka wannan abu ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Ba haka kuke cewa ba. Tsaya in sa shi wancan ya yi bayani mu ji. Ku yi haƙuri, ba wannan nake so in ku yi haƙuri. Shi yasa saboda in nace ko kaza kaza a karan kaina
kake da challenge a kai, wanda kaga kana da tambaya a kai, ka tambaye mu.
Ina zuwa.
Abinda duk kaga kana da ƙaiƙayi a kan shi, abinda ya shafi ɗariƙa ta Tijjaniya da sufanci a matan, kaga ana yin shi, kaga kana da ƙaiƙayi a kai, mu ka tambaye mu. Kuma wanda kaga yana challenging ɗinmu, in dai gaskiya kake nema, to ka buɗe ka gani. In kake da challenge a kai, wanda kaga kana da tambaya a kai.
Yawwa, to ku yi haƙuri. Shine wannan abu da ya faɗi ƙarya ne. Ƙarya ne. Suna cewa kada a saurara, suna faɗi ko ba sa faɗi. Farko kenan. Tsaya to mu ji. Su ba sa cewa kada a saurara a ce kaza kaza, to tsaya mu ji. Yawwa, ko zai yi bayani.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ina zuwa.
Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maula min Allahumma ij'alna ya maulana min. Wato ba illa gare shi ba, ba illa gare shi ba, sai dai kawai bai da alaƙa da mu mutanenmu. Shafi ne na 'yan izala kuma da wasu manufa a ƙarƙashin hadafin assasa shi da kuma tallata shi da ake yi yanzu. Sannan baya ga haka, ina kira ga dukkanin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman malamai da ɗaliban ilimi daga cikin 'yan ɗariƙa, duk wanda aka nema ya gabatar da muhadara a wannan feji kar ya amsa gayya, ko kuma aka neme ka debate a wannan feji kar ka amsa gayya. Wannan shine kiran da nake. Idan za a yi debate da kai, to ka koma shafin da shi aka saba yin debate da kowa, shine shafin Sarki Zaki. Idan ba shafin Sarki Zaki ba, to in an gayyace ka Peace Da'awa Media kana iya ansawa, duk da na san mai Peace Da'awa Media ɗin izala ne. Haka nake mara zato, ba na tabbata ba, amma dai ina da hujjojin da in an tambaye ni dalili zan faɗa. A Khalifa ko dai ba ɗan izala ba ne, yana kusa da 'yan izala sosai, amma duk da haka na yadda da cewa wanda za a yi debate da shi, in ma ba a tafi shafin Sarki Zaki ba, to in sun gayyace mu shafin Peace Da'awa Media ba komai, muna iya ansawa. Amma Isha FM ba mu san mai shi ba, ba mu san nagartar shi ba.
Kaji yanzu dan Allah tun a nan, dan Allah tun a nan akwai ƙanshin ilimi da adalci. Aka ce kada ku je ku saurara. Zai zo yi bayani, an gane? Duk wanda aka gayyata kada ya amsa da'awa, kada kai ka ce sun kama mai fejin, amma wai hujja shine ba mu san shi ba, ba mu san me shi ba, ba mu san nagartarsa ba. Mu da muka je naku na Sarki Zaki mun san me shi, sannan mun san nagartarsa, ba sai da nan muka je ba.
Wallahi ba ku da gaskiya. Wallahi kuma mabiyanku suna ganewa. Ci gaba da bayani. Ci gaba da bayani haka zo inda zaka ce duk wani ɗan ɗariƙa kaza kaza kaza, kaga wato kun gwara kanku.
So ba ma Wani ɗan ɗariƙa ya liking wannan page ɗin ko ya following ɗin shi, wanda kuma ya riga ya yi, ina roƙo da ya fita, kuma kar wani malami ko daga cikin ɗaliban ilimi 'yan uwanmu su je su gabatar da muhadara a wannan shafi, ko kuma kar a gayyace su wani debate su amsa.
Ƙaryarku tana bayyana.
Ana yaudara ana cewa wai shafi ne da aka buɗe don karatuttuka tsakanin ɗariƙa da izala. A to karatuttuka tsakanin ɗariƙa da izala, ina shafin Sarki Zaki? Ai shi aka saba da shi. Kuma ni da nake maganan nan ban san shafin Sarki Zaki ba sai ta dalilin Musa Asadus Sunnah. Musa Asadus Sunnah shi ya mun bayanin Sarki Zaki, ya ce mu haɗu a Sarki Zaki. A lokacin ma ni ban san Sarki Zaki yana da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya ba. Na amsa kiran shi bayan da ya kira ni zuwa ga wani page, wanda da na shiga page ɗin sai na ga mai page ɗin sai ya kunna waƙa ya ta tiƙar rawa, ko ka gan shi da mata.
To, wallahi wannan ya nuna ma insafi na ahli sunna. Da kuma na ahli sunna ba sa shakka su tunkaru ko ina in dai da dalili a hannu. Ya san wannan wa kana tazkiya ne ga Malam Musa kuma kana aibata kanka. Wato shi Malam Musa ya san fejin 'yan ɗariƙa ne, amma ya gayyace ka. Sai kuma kai gashi lokacin da ba a ma gayyaci wani ba, kana in an gayyace shi kai ya je, daman kai ba za ka ba. Sannan kuma kai kana cewa baka san fejin ba, baka san me fejin ba, wannan kaɗai ya ishi ma ka ji kunya. Inda a ce waɗanda kake gaya wa suna sa hankalinsu, wallahi bai kamata ba ma kama fito kana wannan maganar. Ci gaba da maganar ka. A dai nan kaga yanzu wancan ya ce ba sa cewa ka a saurare mu, ba a kaza, ba sa kaza, wannan ƙarya ku tana bayyana kenan.
To mutumin da yake ba muru a muru ka. Saboda haka asa shi Sarki Zaki na kowa ne, mun yadda da adalcin shi, mun gwada shi. Ni ba Tijjani ne, amma akwai lokacin da har kamar da na kum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan ka ki mutum zan faɗa a zage ka, za mu samo odiyan karatun mu bi mu yi raddi a shafukan mu wanda muka san Sarki Zaki sai ya daure, wanda ni gaskiya ni ba ma zan iya daure wannan abun ba, amma bawan Allah sai ya daure. So inda wani abu da zan faɗa akai shine kyakkyawan halin shi da ɗabi'a shi, wanda dukkan masu sauraron shi sun mai shaida akan haka. To idan haka ne, menene na barin shafin Sarki Zaki a tafi a riƙa gayyata wasu mutane zuwa wani karatu a wani Isha FM? Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Kuma duk ɗan Tijjaniya ya guji Isha FM. In za a tattauna da kai, a tattauna da kai a shafin Sarki Zaki. In ba a tattauna da kai a shafin Sarki Zaki, to a je duk inda aka ga dama a yi karatu a zage ka. Za mu samo odiyan karatun mu bi mu yi raddi a shafukan mu wanda muka san suna mana adalci. So da haka ina kira ga yan uwanmu yan ɗariƙa da cewa su fita, amma ba laifi mu bar kamar mutum ɗaya ko biyu, wanda wannan mutum ɗaya ɗin ko biyu wanda zai riƙa bibiyar shafin duk lokacin da ya ji an yi wani karatun da ya kamata a yi raddi, ya sauke mana shi a audio, ya turo mana shi a group group na WhatsApp namu na 'yan uwa, a rabawa ɗaliban ilimi su saurara abin da za a mayar da raddi a kai, a mayar da raddi. Don kuma kar mu ƙare ga baki ɗaya mu fita daga shafin ba a bar ko mutum ɗaya ba, su je su yi ta yaɗa shubohi da sharurrukansu da suka saba, ba mu ji ba, balle 'yan uwa su yi raddi. To a bar mana mutum ɗaya ko biyu wanda inda shawara ya kamata mu tattauna mu san wa za mu saka a ciki, wanda zai riƙa bibiyar su duk abin da wani ɗan izala ya je karatu a wurin, a sauke mana shi a audio, ba buƙatar sai mun ji duk mun ji, a sauke mana shi a audio a turo mana, mu kuma mu yaɗa wa 'yan uwa. Wanda yake da abin cewa a ciki sai ya tafi shafin Sarki Zaki ko wani shafi na waɗanda aka san za su mana adalci a yi masa raddi. Wanda zai zo ya sami mu a shafin Sarki Zaki a yi munazara,
To falyatafaddal mashkuran. In ko ba haka ba, shikenan, faman ata fa marhaban wa man tawalla fa ila. Wannan shine dai a taƙaice abin da zan faɗa.
To ba matsala. Har yanzu akwai waɗansu abubuwa da ya sa har yanzu ban wani karatu ba. Kuma akwai dalilan da ya sa ban yi wannan karatu ba saboda maslaha. Amma duk wannan abu da kake a fedin Sarki Zaki kaza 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 kaza, akwai maslaha da ta sa ban yi wani karatu ba. In kuma na tashi yin sa, wallahi kowa sai ya girgiza. Amma har yanzu ku ci gaba da abubuwan da kuke har yanzu. To wannan wato shi wancan ya ce su ba sa cewa ka a saurara, ba a sa cewa wannan kuma ya fito yana kaga wannan ƙarya wancan yayi kenan. Cewa ba sa cewa ka a saurara ƙarya suke. Kuma wannan ƙaryar da wancan yayi, Prof ma zai tabbatar da a har magabatansu haka suke. Wannan aƙidar na ka a sauraruwa ne da wannan ya zo ya tabbatar da ita, haka shehunan baya ma suka yi. Prof gashi zai mana bayani. Ku tsaya in danna Prof ya yi mana bayanin cewa har magabatan haka suke, amma yana faɗin dalilin da ya sa su magabatan suke. Amma har Prof shi ma haka ya ce magabatan suke, tsaya ku ji da kansa. Shi yasa wancan ƙarya yi kenan. Cewa suna ce wai ba sa cewa kada a saurara ai kaza, wannan ƙarya yayi. Shi yasa na ce kai wa mabiyanka gaskiya, in ka zo kai ƙarya suka gane ƙarya suke, ba za su ɗauke ka a mutumin kirki ba. Shi yasa Prof tsaya mana bayani.
Mu Allah ya saka musu da alkhairi, suke hana almajirai karanta littafan makiya masu zagin bayan Allah. Ba don komai ba, ba don ko sauraron wa'azinsu. Sai a riƙa cewa a'a, ai kaman suna kare su ne, ba san su gane gaskiya ko kaza. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine ana so kar a bar zuciyanka ko kunninka ya ma saba ji, ya taba ji, domin in ya taba ji zai saba, in ya saba za ka raina. Idan ran da ka fara ji baka iya bacci, za ka ji kaman ka bar duniya. Ina faɗa wa 'yan uwa, wato
To kaga wannan daman wato aƙida ne na shehunai, shi yasa su ne suke hanawa, iya gudunka iya ladanka, duk an yi mana wannan. To a gurguje wayannan abubuwan da na danna zan buɗe number waya ai kira. To wannan zaka ga ƙarya ƙiri-ƙiri da kuma rashin tsoron Allah cikin bayanan da ko koma gefe kuna yi. Sannan kuma ƴan uwa, wannan da ya zo daga ƙarshe ko zai yi wannan bayanin cewa duk wanda ya lakin ya yi on like ya fita Isha FM, wai kuma fa ya ce a wannan ɗinsa fa a maganarsa ya ce wai saboda ba su san me shi ba. Kaji fa, wai saboda ba san me shi ba. Kaji, baka san mutum ba kai masa hukunci. Al-hukm ala shay'i far'un an tasawwuri. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kaji, bai san me shi ba amma yayi masa hukunci. Kace wai feji ne wai na wai yan izala, kuma me shi wallahi shi ba dan izala ba ne ma. To kaga wannan ƙarya kuke, ku ce wai ba kwa cewa ka a saurara. Ka fito kana ƙarya da sunan malinta, ka fito kana ƙarya da sunan malinta, bai kamata ba. Sannan koza daidai nan gabar, ya kamata mabiyanku su gane gazawarku, su fahimci kukan ba za ku iya da sunna ba wallahi, kuma ba za ku iya kare ɗariƙarku ba, da shewunanku ba za ku iya kare su ba. Da haka ɗayan biyu ne, in ma ku fito ku bi gaskiya, in ma ku yi saura a cikin ɓata. Dan kam gazawarku ta bayyana. Yanzu da yake faɗin kada a je Isha FM, duk 'yan ɗariƙa kada su je fejin nan, kasi kaza kasi kaza, ya ce za su sa wakili. Ya kamata mabiyanku su ringa sa hankalinsu. In kuka yi musu alƙawari, to ya kamata in ba ku cika ba, in ba ku cika ba su tuhume ku, su gane gazawarku. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Da kuke cewa za ku sa wakilai su yi raddi, in ma an je an yi wannan, an yi karatu, karatu nawa aka yi, nawa kuka yi raddi, mabiyanku su zo su ba mu amsa. Shin ƙarya kuka yi musu a wancan?
Da kake cewa za ku sa ai wakili, idan an je an yi karatu za ku zo ku yi raddi, ku nawa akai? Allah ya ƙara Malam Sani, wanda aka fi sani da Ibn Hazm, Allah ya ƙara masa lafiya, karatu nawa muka yi da shi kan haɗa Shehu Ahmad Tijani da manzan Allah matsayi? Karatu nawa akai? Karatu nawa na yi? Al'ilmu zinatul fata, karatu nawa yayi a can? Amma ka zo ka ci irin wato irin cika wannan mu za mu iya, amma kuma ba za ku iya ba, kun gaza. Shi yasa daga cikin mabiyan ku sa ba mu amsa. To iyaka wannan, kamar yadda na ce, wani zubin ba abu ba ne na karatu, ba abu ba ne na karatu. A'a, mutum ne in yi ƙarya a can, in yi kaza a nan, saboda mu da muke bin ku, wallahi ba muna bin ku ba ne da mummunan nufi, kuma ba muna bin ku ba ne dan wai a'a ko mun ga gaskiya a wajen ku ba za mu karɓa ba. Bin ku da muke sai ƙaryar ku take ƙara bayyana, da kuma ha'inci a zantuka, da kuma tufka da warwara, ku ce kaza, ku ce kaza. Shi yasa wallahi summa tallahi, tunda nake bibiya ku da ku da shewunanku, wallahi ƙara yaƙini nake samu kan hanyar da nake kai. Saboda in na binkice ku ko shewunanku, sai in ga jahilci ya bayyana ƙarara, ko in ga son zuciya ya bayyana ƙarara, wallahi ko in ga rashin adalci ƙarara. Abubuwa ukun nan wallahi ba gaskiya nake gani a tattare da ku ba, ƙarya nake gani zalla. Saboda ina bin diddigi gurin bibiyar, ba bin mutum nake ina ji da wani kunne ba ko kunne biyu, ko a'a ba ji nake ji na fahimta ba. Ji na fahimtar ne yasa nake hango in kai ka fito kai ƙarya ka ce a'a ku ba kwa hana saurara, ba ku hana mabiyanku kar su je su saurari kaza, a'a je a buɗe. Ta nan nake ganowa a'a da ka faɗa ka ƙarya kai, saboda ɗan uwanka ai a can ya faɗi saɓanin haka, shewunanku an ce haka suke. Ta nan sai in gano okay, to nan ƙarya kuka kenan. Haka kuma idan a karatu ne, ka duba yanda Shatima Almiskin, wanda zan koma fejin sarkin, shi yasa waƙe yana nuna gazawarku, saboda kuma mayinta akan ɓata kun dage. Zan koma Shatima Almiskin, ba wanda zai kulle wannan ƙofar da kuka buɗe yanzu na cewa ba a yi wa wani raddi wani malami. Duk abu in na fara na damƙi Shatima Almiskin a fejin sarki, wallahi aka hana ni sai dai mu bar fejin gaba ɗayan mu. Amma mutukar wani zai zo yi surutu a matsayin raddi ga wani malami, wallahi ƙofa a buɗe take. Waɗanda suke ɗaliban sunna suna da hankalin tantancewa ta hanyar zantukan mutum da abin da yake karantawa. Sa'annan akwai ɗalibai na ƙanana ƙanana da za mu ringa kaiwa su ne wa wa'annan raddi, don mu sai manyan. Ai ba mun hau ne ta sama ba, ta ƙasa muka hau. Tunda akwai wanda muka fara tattaunawa da su, kamar ɗalibin prop na gama da shi, kaga sai prop ɗin kenan. Haka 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 haka. Ni ba ta sama, a'a ta ƙasa na hau, kuma zan ci gaba da hawa ne. Iyaka inda in na tike na ga cewa a'a wannan shi ma na gama da shi, sai in ƙara hawa, haka zan ta yi. Kuma ni ba malami ba ne, ɗalibi ne ni, ina maimaita. To yanzu ya kamata mabiyanku su tambaye ku ina raddin da kuka ce za ku tura wa'yansu wakilai can Isha Ibn, tunda kaga wannan wato kuna karkatar da hankalinsu ne. Tarihi yake maimaita kansa, haka aka ringa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suqu Ukaz, lokacin da manzon sallama ke da'awa, mushrikai na Makka sai su ce in kuka shige kaza kaza kada ku akwai wani mahaukaci a gefe kaza, kada ku sake ku saurare shi saboda kaza kaza kaza. Da haka yana nan yana ta surutu a hana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ƴan kasuwa suna da hankali, sai mutum ya gama siyayya sai ce a an ce mun fa akwai wani mahaukaci a can, kada amma ya kamata kaza in ji, tunda yana da hankalin tantancewa. Yana zuwa in ya ji manzon Allah fasihul lisani, ya je ya ji yanda yake da zalaƙa da harshe da bayanin gaskiya ƙarara, ya je ya ji wahayin Allah, sai imani ya bugi zuciyarsa, kawai sai ya karɓi addinin musulunci.
Ya raina kuma wanda suka ce kai ya saurara. To haka kuma kuke. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Haka kafirai suke. Kada a saurara. To ku kuma a maimakon ku ɗauki halayya na muminanci na manzan Allah, sai ku ɗau halayya na kafirai kuma. Ku ringa hana mabiyanku saurara, ko kuna ganin ba su da hankalin tantancewa ne, ko kuna ganin ba su da ilmul ala da za su gane wane gaskiya ya faɗi, wane ƙarya yayi, dalilin wane karɓaɓɓe ne, dalilin wane ba su da wannan ilimin, ba ku koya musu ba ne, shi yasa kuke shayin wannan. Hadda akwai wani wanda ya zo yana wai yaban babansa, wanda inda a ce ya san abin da yake, wai idan ya ga wai babansa wai ya rubuta a jikin wai littafi wai hadal kitab ishtaraitu wa ma raditu bihi, ya ce kawai sai ya hango yana da illa. Dole ne to in babanka ya hango wannan littafin yana da illa, dole illar da ya hango kai ma sai ka hango ta dole. Shin babanka ba zai iya fahimto kuskure kai ka zo ka fahimci daidai ba a cikin littafin nan? Ya baka ilimi mana, ka zamanto kana da ala ta tantance ƙarya da gaskiya. Ya baka ilimi, shin yana shakka bai koyar da kai ba ne? Wanda aibu ne ga babansa amma ya fito yake faɗi. Shi yasa wannan gazawar ku ta bayyana. Da Allah a daina ƙarya, a daina ƙarya. Kaga wannan ba karatu ba ne, amma ta bayani ne. Kuma ta nan wallahi wa'yansu sai sun gane ku kam ƙarya ta zame muku jini. Ka fito ka tara mabiya, ka laɓe a fejinka, ka ringa ƙarya. Allah ya shirye ku, masu shiryuwa ne. Allah ya ganar da ku, Allah ya ganar da ku, Allah ya sa ku daina, Allah ya sa ku karɓi gaskiya don mu haɗu a can gobe alkiyama duk mu tsira mu rabauta. Shi yasa da haka in na buɗe layin waya, abin kawai zai takaici ne akan abin da na sassa. Yawa wannan shi ma ba karatu ba ne, amma yana da kyau ƙila akwai wanda zai iya kawo mana wani abu a cikin abin da muka sa, ƙila abin da mu ba mu fito da shi ba, shi ƙila ya yi idrakinsa da zai ƙara fito mana da shi kan wa'annan mutane. Yanzu zan ƙara sa number, an gane, zan sake sa number wanda duk wanda zai kirawo sai ya kirawo insha Allahu. Daga nan kuma sai mu tashi. Ga number nan zan sa insha Allahu. Ga shi to. Kaga ya iya fa abin da ya kamata ma mabiyanku musamman
0813000.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mala Alkanawi.
Na'am, da wa muke magana dan uwa?
Kana magana da Faisal Sallau.
To Malam Faisal Sallau, barka da zuwa.
Yawa, ina gaisuwa, Allah ya kara ma malam basira.
Amin, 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 nagode.
A gaskiya malam, program yana daɗi, amma akwai wani abin da ni yake bani mamaki, malam.
Na'am.
Saboda ko mu karan kanmu ba mu taɓa sanin shafin Sarki Zaki ba, ta dalilin Musa Yusuf Asadus Sunnah muke bi.
Na'am.
Da mu ba mu sani ba, saboda karatuttukan da yake muna bi muna ji, har Allah ya sa wasu ƴan uwanmu ma suka gane. Dan akwai ɗarikun ma da su da yanda yake magana ma ƴan Tijjaniya ma da ba su san shafin Sarki Zakin ba. Sai ta dalilin mu mun bi Musa Yusuf Asadus Sunnah, mun gani, mun ga malam ya nemo yana nunawa, muke bin shi, muke ganin abin da ake yi. Su ma ta dalilin haka su ma suka zo suke liking page, har suka zo suke samun abu, su ma suke amfana da shi.
Gaskiya ne.
Amma yanzu abu yana bani mamaki, wai yau idan duniyar musulunci ta bayyana, ilimi ya bayyana, kowa na fahimtar gaskiya, to yanzu ana so a daƙile hanyar da wani zai fahimci gaskiya, kar ya ƙara gane gaskiyan, ko da gaskiyan ne za ta amfane mutum. Wai yanzu a daina bin shafuffukan nan, kar ma a ƙara amfanin wani ba, koma shafin Sarki Zaki kadai. To Sarki Zaki shi kadai ne musulmi, ko kuma shi kadai ne mai shafin da za a gane gaskiya kadai?
Allah ya sa mu dace.
Ai akwai shafuffuka da yawa kamun Sarki Zaki, akwai shafuffuka da yawa. Kuma Sarki Zaki ba shi kadai ke da shafi wanda ake debate ko ake muƙabala a ciki ba, suna nan da yawa. Ilimi kuma guda ɗaya ne. Duk mutumin da ya faɗa gaskiya, in ya faɗa gaskiya zaka gane gaskiya ne, kuma zaka yi amfani da gaskiya, ko da kai wani irin mutum ne.
Wanda ba musulmi ma ka gaya mai wannan abin gaskiya ne, sakamakon kyawawan halayyan ka zai sa ya gane.
Gaskiya ne.
To malam, Allah saka da alheri. Gaskiya mu program yana daɗi, kuma a kullum a dinga wayar mana da kai haka muna daɗa gane inda gaskiya yake malam. Allah saka da alheri.
Ba matsala. Kuma kaga abin da zai dan fito da abin wancan da ya ce wai ba sa hana saurara, kaga ƙarya yake kenan.
Eh wallahi.
Kaga tunda gashi mun sa wani daga cikin su shi yana kada aje kada.
An saka haka ne.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da su.
To amin amin malam, nagode, Allah saka da alheri.
Na'am. Mu ma mun gode. Na'am, ƴan uwa dai muna nan insha Allah. Wannan number ita ce wacce ake kira da ita, ga ta nan kun ganta. Shi yasa abu guda ɗaya yake. Yawwa, mu babu wani da za mu fito mu ce wai kai ya saurara.
0, 8, 1, 6,
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Malam Alkanawi, sunana Gamtocho Gwayo.
To Malam Gamcoco, wai Malam Gamcoco wannan sunan wani irin suna ne?
Eh,
Suna ne na yanka ko kuma wannan dan ya kamata in ma tambaya.
Malam, sunana kenan, kuma ni yaren Bade ne, ni mutumin yankin Gashuwa ne. Amma ina kiranka daga Abuja, sunana ne na gaskiya.
Okay. To kuma yana da wata shi ma'ana ne sunan?
Eh malam, ma'anan shi gaban ka yan biyu, bayan ka yan biyu, tsakiya shine Gamcoco da yarena. Sunan yarena Bade.
Okay, to Allah ya taimaka. Na'am.
Amin. Amin malam, gaskiya kana asko mana ne duk malam, duk inda mutanen nan suka je ka gyara tocilanka ka dinga aska su, wallahi mabiyansu suna ganin gazawansu.
Allah ya sa mu dace. Amin.
Duk inda ka asko su wallahi ana ganin su malam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jinka dan uwa.
Yawwa malam, ka ci gaba da aska mana su, wallahi ana gano su kuma ana fahimtar ba sa kan gaskiya gaskiya.
Alhamdulillah, insha Allah za a ci gaba saboda wannan a matsayin ibada yake. Allah dai ya sa mi saboda Allah.
Kuma maganan su kullum sai sun gaza, sai an samu tafka da warwara a maganganun su.
Allah ya sa mu dace.
Yau mutum zai yi magana malam, gobe kuma ya zo kuma ya warware bai sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda aka a ci gaba da aska mana su, wallahi malam mabiyansu da yawa yanzu sun fahimci ƙarya suke yi.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya kara wa rayuwarka albarka malam, Allah ya ci gaba da kare mana gabanka da bayanka malam, Allah ya sa abin da ake, Allah ya sa a mizani.
Amin amin. Amin amin.
Na gode malam, Allah a tashi lafiya.
Amin amin. Wannan shine ba. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine. Ai dole a samu saɓani saboda duk abin da bai gina akan wahayi ba to dole ka ga abubuwa sun sassaɓa.
A malam, na gode. Haka.
Shi yasa Allah yake cewa Alƙur'ani walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Shi Alƙur'ani da a ce daga wajen wani Allah yake to da an samu saɓani, an samu tanakudi da yawa. Shi yasa hatta wajen ta'arud bainal ayat zaka ga malamai sukan ce a haƙiƙa babu ta'arud din.
0, 8, 1, 3,
Ta'arud din yakunu fi zihnil mujtahid faqat.
Saboda aka a ci gaba da aska mana su, wallahi malam mabiyansu da yawa yanzu sun fahimci ƙarya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya samu dace. Allah ya kara wa rayuwarka albarka malam, Allah ya ci gaba da kare mana.
Assalamu alaikum. Na'am. To karamukallahu, duk wanda zai kira ya ringa ɗan nisantar wato jin shirin a wajen saboda yana ɗan shigowa muryar. Allah ya sa mu dace.
0, 8, 1, 6.
Wannan shine bayanin gaskiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah dan uwa.
Allah ya taimaki kwana Malam Alkanawi.
Malam Mustafa.
Allah ki ƙara ma lafiya.
Amin Malam Mustafa, barka da zuwa.
Allah ki ƙara ma lafiya da ilimi mai amfani.
Amin Malam Mustafa.
Barka da ƙoƙari malam.
Na'am Malam Mustafa, san da zuwa.
Wace ina jin program, ina bibiyan program tun da aka fara. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin amin Malam Mustafa.
Kuma ni abin da na fahimta ga wannan abun nasu, abubuwan da suke yi.
Na'am.
Wato malam, in ka duba ka san a shafin Sarki Zaki. Sarki Zaki Allah ya saka mai da alkhairi.
Mm.
Saboda mutanen nan mu muna hakkoyon Sarki Zaki muna kyautata mai da cewa kan cewa yana ƙoƙari ya ƙoƙarin shi wallahi wurin ganin cewa adalci da kowane irin a aƙida kake ya kai ya toyar naka kuma yakan baka haƙƙin kai kowane irin abu.
Mm. Mm.
Kaga ya kamata shi zaki shi kan shi mu ta jinjina mai, saboda yana ƙoƙari, dan in ba da ba irin shi ba ne, wallahi wata na ahli suna ko da mun so mu yi program a wannan shafin, wallahi ba za su ba.
A
To amma sanadiyyar shi da ma a ce wani ɗan Najeriya ne ma, da a ce wani ɗan ɗarika ne kamar ɗan ɗarika irin Sarki Zaki ɗan Tijjaniya, da a ce wani ɗan Najeriya ɗan Tijjaniya, hasar da a tsakanin mu da su da tsayen da suke yi tsakanin su da ahalus sunna, inda a ce ɗan Najeriya ne ke da wannan shafin, wallahi ba za su ɗan Najeriya ɗan ahalus sunna je ya program a wannan shafi.
A gaskiya ne.
Abin da kan take
Gaskiya ne, a hakan ma
wannan maganar kan na sani haka take. Da a ce yau wani ɗan Tijjaniya ɗan Najeriya yake riƙe da shafin Sarki Zaki, wallahi ba wani ɗan izala da zai je da sunan shi izala ne bari ya program a cikin. Tunda kana gani a yanzu ma a hakan yaƙin da yake yi da su na ganin cewa ya shi yana ƙoƙari ya ga cewa ya kare martabar shafin shi, amma su ba shi ba ne ma su abin da ya kafa shafin dan shi su ƙoƙarin suke ma su yi nizamu. Don su Sarki Zaki in ka duba abubuwan da yake yi, yana yi ne ganin cewa ya haɗa kawunan musulmai da sauransu ne. Shi yana da yan na kafa mai shafi. To amma su in ka duba sai da sun muri shafin kamar shafi ne yan ɗariƙa ne, yan ɗariƙa yan kazo duk abin da gana ma za ka yi, duk in especially duk ɗan Tijjaniya ne, duk da shafin nasu ne, duk abin da kai suna gana ma yi zai. Wallahi sai yake da ƙoƙari, Allah ya saka mu da alheri.
Amin, amin, amin.
Kuma wannan shi ne cewa lallai suke magoya ba su wai su daina tsaron kowanne shafi, sai dai cewa ba gaskiya suke nufa ba. Dan duk malami na Allah, duk malami wanda yake so addini ne gaban shi a wani kariya wani ɗariƙa ko wani abu, ba zai yi malami ya fito ya ce wai ya keɓanta mutane kafin taron su daina sauraron wani shafi ba, ko kuma zama sauraron wani wa'azi na wani malami, wai shi malami shi. Kaga wannan ba musulunci ba ne.
Eh, baka ji ba shi ɗayan da muka zauna a kansa, shi ai ya ce ba sa cewa haka.
Wannan ba musulunci ba ne.
Shi yasa ai nace to ƙarya yake yi.
To an suna cewa shi ko bai faɗa ba.
A tunda a to gashi ma mun ma danna. Shi ma yana faɗi.
Ko ga lokacin da ina bibiyan su malam, yadda ka san kana bibiyan ko za ka nake bibiyan ko ba.
Eh, asalin abin ai ba koza ba ne.
Kusan mafi yawa wa'azoyin su na bibiyan su.
Asalin abin ai ba koza ba ne, akwai wani.
Lokacin da kai sanarwa akan Isha FM akan cewa mutane su zo su yi liking na Isha FM, ya su subscribe na Isha FM, ya fito da kansu yana faɗar cewa mutanen su kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya kai ya yi patronage na wannan shafin.
Na'am. Ai mun sa ma.
Sannan kan haka nan za mu sa mutum ɗaya ya je ya dinga monitor da abun da ke gudana a Isha FM, saboda ba kuma ba saboda ya dinga kawo musu rahoto abin da ya rage.
Mun sa kowa ya ji.
Amma abin da bana maki shine tunda ake yin program, malamai da yawa su yi program a kan a Isha FM, wanda kai kan babu adadi wanda kai, akwai malamai da yawa wanda su yi program a Isha FM, amma ban taɓa jin Manir ko ya zo ko da rana ya ce bari ya zo ya raddi akan wani program da aka yi, saboda babu ilimin raddi ne.
Allah ya sa mu dace.
Babu ilimin raddi ne malam.
Allah ya sa mu dace.
Babu ilimin raddi. Ai malam duk wani abu da yake da kama da shi shine in kana ilimi akan abu. Wallahi in baka ilimi akan abu, duk abun za ka yi duk bakin ka bakin banza ne, in ba ka da dalili. Sai sa addinin an kafa shi akan dalili.
Gaskiya ne.
Kuma mun gode ma Allah, mu Ahlus sunna kamin Ahlus sunna su kawo abu sai sun noma abu nan dalili, kamar da malamin mu Musa Ahlus Hasan suna faɗa, ya ce kamin Ahlus sunna su kawo abu sai sun nemo mai dalili bisa ga sunna da kuma a addinance. Amma in ka duba shi ɗan bid'a ko yaushe sai ya zo ya kafa abin shi na sunna zuwa ne mai dalili. To a lokacin nan duk abin da ya samu, abin nan ya yo Allah, abin nan ya je da ra'ayi shi, abin nan ya je da abin da yake ya kan hujja kan shi ko ya ɗauko ne kan hujja. Saboda ni an riga an kafa abin babu dalili ne, babu hujja. Saboda haka Allah saka mu alheri, kuma a ta bayyana mana dago a gire. Wannan shi ne.
Insha Allah.
Allah saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara gayan ya ƙara samu mu gane sunna.
Amin.
Kuma wanda ba su gane ba, Allah ya buɗe zukatan su gane abin da ake yi.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka mana alheri malam.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. To wannan dai shine ke sa mutum ya ce ba sa cewa a daina sauraro, to dan Allah ya daina ƙarya, dan Allah. Dan Allah. Wallahi saboda in mutum ni abin da yake dan bana haushi, ko da ni ban ɗau mutum malami ba, in yana ƙarya a haka, to ni ina ganin cewa a mutuntaka bai kamata ba.
0, 8, 0.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Aha, Malam Alkawari, Allah ta kama da alheri da farko.
Na'am.
Na biyu kuma, da farko ne sunana Usman, ina kira ne daga nan Ijiro Kogoda.
Okay, sanda zuwa Malam Usman.
To Allah ya saka maka da alheri. Wannan magana da kake faɗa din yana girgiza su ba kaɗan ba. Sannan kuma magana da ka faɗa haka ne. Idan ka duba malamin sunna yawanci daga kan Malam Jafar, Allah jika, Allah ya gafarta masa, Allah haka kabarinsa, da Malam Albani, in ka duba duk maganganun suke yi za su ce ku saurare su ne. Za ka ji ma Malam Albani ma yana yawan ce ina da kace suka ɗan shi'a ma ya yi karatu a waje kaza, ya yi karatu a waje kaza, yana sa a saurare su a ji me suka faɗa, a san ya ansan da za a ba su, kuma ya maganar su akan hujjar su akan abu kaza. Ba wai ana kore mutane kar ku je ku saurare wayan nan ba, kar ku je, ka ji mutum yana faɗa ka ta hujjar shi ne kaɗan.
Gaskiya ne.
In ka ji ana ce kar ku saurare su, kar ku saurare su, hujja ne kaɗan. An san cewa ko waje makuran da in ku saurare su ba lalle ba ku gane namu. Saboda kar ku saurare su. Amma kuna so gane namu shine ku zo iya namu kanku sai a kan namu. Kaga za ka samu matsala kenan. Ken shi a ce a ji a saurari kowa. Daga nan sai mai ilimi ko kuma mai in za ka yi da ka da ilimi ko kuma da hangen wannan suka gane inda gaskiya yake. Amma kar ku saurari kowa. Ku saurari mu kadai kawai, kar ku saurari kowa. Wannan kaga gaskiya bai yi ba. Kaga maganan da prof yake faɗa, yawancin kaji karatun prof shi ma yana kan akidan wanda kar a saurari kowa kawai, kar a saurari yan wannan, sai dai yan Tijjaniya, yan kaza da kaza da kaza da kaza. Bai yadda a ja saurari ɗan ahli sunna ko kuma ɗan kaza ba, kawai shi dai a saurari nasu da iyakai nasu. Kaga akwai matsala kenan babba.
Allah ya sa mu dace. Wallahi.
Allah ya saka mu da alheri, Allah ya saka mu kuma karatun da kake gaskiya ana fahimta sosai.
Alhamdulillah.
Tun da farko ana kaman ba a fahimta, yanzu ana fahimta sosai. Kuma duk lokacin da ka hau social media ina ga ba lalle ba ne su yi bacci ne suke so. Ana samun matsala sosai gaskiya. Saboda haka zaka dinga hawa, ka dinga hawa kaɗan kaɗan ka saboda samu su ɗan yi bacci sosai.
To shikenan, ba matsala insha Allah.
Allah Ya saka mana da alheri.
Amin amin, nagode. Na'am, ina ganin za mu tashi haka saboda wannan. Shi yasa dai zaman da muka yi kun ji wato inda aka ringa faɗin abubuwa wanda sun saɓawa. To ga wani ɗan uwa. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sheikh Alkanawi.
Na'am, barka dai.
Kana magana da Aminu Nasiru daga Abuja.
To Malam Aminu Nasiru daga Abuja, Aminu Nasir kenan. Barka da zuwa to.
Kwana biyu mana.
Alhamdulillah Malam Aminu.
Mana Allah saka da alheri.
Amin amin amin. Nagode.
Karatu yana kyau kuma Allah ba da lada.
Alhamdulillah, amin.
Yau na bugo ne in yi fatan alheri.
Na'am Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi, nagode ni ma.
Amin. A gaida su ƴan uwa su Malam Nura da sauransu.
Insha Allah Malam Aminu.
Kuma da su tashi.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Kwana biyu ka gaskiya ne nan Amin Malam Aminu.
Allah ya taimaka.
Malam Aminu dan Ediyar Bako. Allah sarki. To ina ganin a nan za mu dakata, ko a nan na tsaya dai wato ƙarya ta bayyana yauwa ga masu ƙarya, ko a nan iyaka nan na tsaya. To akwai wani ya kirawo daga waje.
0 8 0 8.
To Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi yasa ko a nan na tsaya ya wadatar, ba ni da buƙatar in ce zan wannan. Haka dai kun ji. To shi yasa yanda in kana bibiyan su waɗannan mutanen, wallahi sun matallahi sai ka gane tatattun maƙaryata ne. In dai za ka bi su sai ka gane abin da suke faɗi ba haka ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Akramakallahu, kana magana da Yusuf ne daga ƙasar Sudan.
To Malam Yusuf, barka da zuwa Malam Yusuf.
Ala ayini lafiya, ya karatuttuka, ya ijtihadi.
Alhamdulillah Malam Yusuf.
To Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Malam Yusuf, amin Malam Yusuf.
Farko dama abu ɗaya ne nake son in faɗa.
Na'am.
Ina ta Allah Allah dama kafin ka kulle Allah ya bani sa in dace in kama nan bakka.
Na'am.
So mu magana da za mu faɗa akan shi wancan surutan koza magana ce guda biyu kawai. Ko shi ɗin ya ci albarkacin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, hafizahullah. Tunda in ka duba A akar makalla Malam Alkanawi. Iyo, ai sanin ko zama da aka yawanci daga wurin Malam Yusuf aka san sa. Da waye ya san sa? Kuma waye yake labarin sa? Sannan kuma ko shi ta hanyar Musa Yusuf Asadus Sunnah ya san ma shafin Sarki Zaki. Ba dan Tijaniya bane ba shi ɗin? Aka rakalla.
Gaskiya ne.
Hello?
Hello, ana jin ka.
To bari in baka dalili akan maganar.
Na'am.
Lokacin da suka yi muƙabala da Asadus Sunnah, ka koma sun zo wata gaba. Sai yake cewa ai an hana shi lokaci, in ma ba a bashi ba dan nan na fejin su zai koma wani fejin. Sai zai koma fejin shi ko mutane na jin su su saurare su. A lokacin bai ma san fejin mai shi ba ma nasu ne ma.
Allah ya samu.
To kaga wannan wata albarka ce da yawa. Kuma su yanzu tashin gaban su da suka ga an ce an buɗe Isha FM da ta wannan malam dan uwan mu ɗin nan na Maiduguri, Al-Ilmu Zinatul Fata. Su fa wallahi kaka ce wani abu ne tashin hankalin su, sun san cewa da'awar ta yi wata tafiya ne kuma ba su isa su taddo ta ba. Ƙaryakin da shehunan su da ɗaliban suke masu kullum sai su ce sun kada ahalin sunna, sun kasa kawo hujja, sun kasa kaza, sun kasa kaza. Sai sun je sun ji karatun sai su gane ashe ƙarya suke. To wa'annan kana zaton akar makala za a dinga barin su suna ji?
Ina malam, ina za a bar su su ji?
Ba za su taɓa barin su ba. Shi wancan da yake cewa wai kada a je a yi, mu me yasa namu mu ba mu ce ka a je ba, kuma mun san nasu ne. Na rantse da Allah malam, aqidar da muke da ita ko shafin yan shi'a ba mu shakkar ɗalibin da ya sha tauhidi ya je wurin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake.
Duk gaskiya sunanta gaskiya.
Gaskiya ne.
To in gaskiya gare ku, ku bari kowa ya je ya ji, ku buɗe kunnuwan kowa.
Gaskiya ne.
Ba batun ka ce ka aje nan, ka aje nan, ka aje nan. In ka ga mun ƙyale mutum sai in rashin adalcin shi ya bayyana a wurin mu.
Gaskiya ne.
Ai da muka bayi ma Kibla FM shiri, rashin adalcin ta ne ya bayyana a wurin mu.
Gaskiya ne.
Kuma in dai za ka yi mamu adalci kuma ka ba mu fesa aqidan mu, to ba inda ba za mu ba.
Wannan haka yake, ba ma tsoro, gaskiya ne.
Ba inda ba za mu ba. Mu nan da mun san cewa Sarki Zaki ba irin aqidan mu ɗaya ba, amma tun da ya nemi ana adalci muka ce kowa ya je. Kowa ya je. To malam, karatuttuka dai Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Kuma su mabiyan su sani ka a ce su je wai ka dan an kullun ka san su ne masa ƙarya cewa ba mu da ilimi, malaman mu jahilai ne. Sai an zo an baje karatu sai a gane waye jahili.
Allah ya sa guda.
To in dai kana sauraron dini kuma inda ikhlasi kake addini, sai ka tabbatar da wa'ancan tatattun maƙaryata ne.
To yanzu dai ka ji.
Yo ai ya ishe ka misali malam. Na'am.
A yanzu ma wannan abubuwan da muka zo muka daddanna ai ba abubuwa ne na karatu ba da za a ce sai kana da karatun da za ka gane dalili.
Sosai.
To tunda abu ne wane shi wancan ya ce su ba sa cewa kada a je ko ina, su hana saurara a je ko ina, sai muka kawo inda kuma suke cewa kada a je ɗin. Kaga to ƙarya kenan.
To kaga tanakuz ya bayyana kenan.
To kaga ƙarya kenan, ashe kuna cewa ɗin kenan. Kai ka fito kana ba kwa cewa. Sannan rashin cewan ma sai gashi daga shewunan ku kuka gada, tun da gashi mun sa prop. Rashin ma kada a saurara ɗin ashe gada aka sai prop ya fito. Sai yake cewa ai shewunansu dalilin da yasa suke cewa kada a ce.
Ai Alkanawi jahili ne, bai da karatu, kaza kaza kaza. Na ce to ai akwai magana fahimta guda ɗaya.
Allah ya samu dace.
Na ce Malam Alkanawi jahili ne, nan muke da shi, tare muke da shi cikin ɗalibansu.
Okay.
Yanzu kawo man jahilcin da yayi ko kuma wani abu ne ya faɗa wanda ba haka yake ga addini ba. Ya kai ka gano wani jahili ne tunda sai ka bi.
Gaskiya ne.
Sai ce rashin kunya yake malamai. Na ce to mace rashin kunya ce ni ai yanzu yanda kai ma wannan magana. Na ce ba ni da matsala da Alkanawi. Alkanawi na ɗauke shi irin mutane ne daidai, ina tare da shi, kuskuren shi yana tare da shi. In kuskure yanzu nan zan danna waya in kira shi.
Gaskiya ne.
In gaya mai kuskuren ko yana tabbas zai ɗauka. In wata aya ya fassara ba daidai ba gaya min. Na ce duk karatuttukansa suna net. Ga suna a kwamfuta ta, zo mu ka gwada min. To wallahi malam da suka tattauna a ƙarshe sai na gano bai ma san ka ba.
Inna lillahi.
Kawai can ya ji cikin mutanen su Ya can cikin mutanen su ana ta magana a zagiwa na a zagiwa na aka biyo ta kanka, kai ma cikin lakta sai aka ce Allah ya tsine ma albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi bai san ka ba.
Inna lillahi wa inna
Kawai da ya ji an ce akwai wani Alkanawi yana zagin shehun ne, jahili ne kaza kaza, ya ji an tsine ma albarka, nan ya ji bai ma san ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nace to kaga an cutar da kai.
Wallahi.
Yace ina irin mu ne, ni nace radda na fara jin Goza ne ma asali suna rabi. Bin shi ne har pejin shi, sai da na saurari karatun tashikkan shi kaf, na ji gazawar shi, na ji tawaye sama a ilimi.
Kaji ko. Allah sarki.
Nace da irin haka kai yanzu kai sacin Alkanawi ko a YouTube ne za a baka. Za ka gani sai ka ce irin haka ake baddar da ku. To wallahi akar maka Allah kada yin cika ku da surutu. Wannan mutanen su kansu malaman ni abin da na fahimta son zuciya ne, amma sun san an fi su hujja. Sai dai kullum dama su karatun su mabiya ake nema.
Gaskiya ne ko.
Dan a samu mabiya.
Wallahi ko Allah dai samu dace.
Kuma kullum ana yaudaran mabiya, sai dai mu alhamdulillahi karatun minti 5 yana birkita mabiya.
Gaskiya ne ko, gaskiya.
Minti 5 kawai.
Gaskiya ne.
In aka fito aka kunna birkita su yake. To kuma wannan mu sai dai mu ce godiya Allah muna ta gani. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ba za a bari ba, kuma an ci gaba.
Amin. Kuma Malam Yusuf muna so ku gama can ku ƙarasa jami'a kuma ku zo a yi da ku. Insha Allah muna fatan ai haka.
Akramaka Allah ko ta ina muna fatan mu ba da gudunmuwan mu.
Insha Allah kuma.
Amma yanzu harkar karatu ya mana yawa, a yi mamu afuwa in ba a ji kiran mu ba ko ba a ji muryar mu ba.
Ba matsala insha Allah, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Amin amin Malam Yusuf, nagode nagode. To wallahi ga wani dan uwa da dai zan bar shi haka ne, amma wannan dan uwa daga kai shi kenan na ƙarshe gaskiya, saboda bana so karatun ya tsayi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya shek aiko na ji daɗi da ba ɗauka ba da na ji sai a hankali.
To ba matsala an ɗauka ɗin. Na'am.
Alkanawi ya aiki a gajiya ya istihadi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum, kana ji?
Wa alaikum salam, ina jin ka, jama'a suna jin ka sosai.
Yawa Malam Kano, ani ne ba zan cika ka da surutu ba dan ban ma so in kira ba wallahi, dan na ga ka an dan daɗe ana program din. Kawai da ba kira ne in yi fatan alheri kuma in ce lalle sunan wannan shi na kashi ne ana yi muna jin daɗi. Mu dai kan muna jin daɗi wallahi Allah kuwa.
To Allah da ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu Mu kuma da muke yi Allah
Amin amin. Musa daga Lagos.
To shikenan Malam Musa, mu kuma da muke Allah ya sa mu saboda Allah, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Allah ya ganar da mu hatta su kansu waɗanda ba su gane ba mabiya Allah ka ganar da su. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, assalamu alaikum Malam Musa. Na'am. Shi yasa ƴan uwa ku yi haƙuri waɗanda suke kira musamman daga waje saboda karatun yayi tsayi. Wannan dai kun ji yanda aka fito da abubuwa, shi yasa dan Allah mu daina wa mabiya ƙarya. Da yawa cikin mabiyanmu waɗanda suke sauraron mu wallahi akwai wanda suna nufata Allah. Da haka ko da mu ba ma nufin Allah a zuciyarmu, ba ma jin kunyan mu fito mu ƙarya. To dan Allah ko dan kada mu ɗau hakkin wa'annan masu bibiyan mu, dan Allah mu tausaya kan mi ƙaryan nan. Wani ya fito ya ce kaza, kun dai ji duk surutan da ya zo ya yi ba na karatu a ciki sai na ƙarya ƙiri-ƙiri. Su ba sa cewa kada a saurara. Sannan kuma Malam Abu Aisha da ya ɗauko maganarsa shi yake wa raddi, amma bai fito ƙarara ba. Kuma Malam Abu Aisha inda sauraron da yake nufi na ka a fahimci gaskiya, ba zai ce a saurari Sharif Saleh ba, ba zai ce a saurari Pro ba. Shi yasa abun kunya ma kai wallahi kai, dan su ne za su gamsar da jama'a tun da ilimi suke karatu, amma ya ce a saurare su. Kaga abun kunya ne kai ka fito dan ya ce ka a saurari jahili. To wannan aiko ni zan ce kada a saurari jahili. Sannan ni a haka ma na ce a'a, ni a fahimta ta ma a saurari jahilan, ta nan za a gane mutum da butun butumi. Mu ana sauraron mu, ana sauraron su, ta nan za a gano su ai jahilai ne. Shi yasa Allah da ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.